ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، 'yan uwa musulmai, mu tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala, mu kiyaye dokokinsa, abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu yi, abinda ya hane mu hannu. Ya ‘yan uwa musulmai, a wata huɗu ba ta jima ba mu yi maganan abin da ya kamata a kiyaye lokacin da aka yi rasuwa. Mu yi bayani yadda ya kamata a ma mutum sallah ko a shirya shi bayan ya rasu da kuma kai shi makabarta, wanda duka maudu'i ne yake da alaƙa da mutuwa. Mutuwa musiba ce, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake da ita haka. Idan mutuwa ta zo mutum ko ta zo ma wasu iyali, za su samu mana yanayinsu ya canja don saboda cikin jimami da suke ciki. To wannan jimamin ba zai hana ba ko ba zai saba ba a saba ma Allah subhanahu wataala, ba zai saba a saba ma Allah subhanahu wataala. Kamar da malamai suke cewa a harakan mutuwa abubuwa da yawa sun shigo wanda ba su da asali a addini, wanda a wancan lokaci mun yi magana akan wasu daga ciki. Mun yi bayani har zuwa a kai mutum makabarta a binne yadda ya kamata a yi. To bayan an binne mutum a makabarta, akwai abin da ake ce mata ta'aziyya. Shine bayan shi su waɗanda aka wa rasuwa su rinka amsan gaisuwa na ta'aziyya daga wurin 'yan uwansu musulmai. Wannan abu ne mai kyau, yana daga cikin mana abin da ma ya rataya a wuyan musulmi. Idan ɗan uwan shi musulmi ya faɗa wani yanayi na baƙin ciki kamar rasuwa, to ya masa gaisuwa, ya ba shi haƙuri. Wannan shine maksudin ta'aziyya ko ta'aziyya, kamar da yadda ake cewa, shine a ba wanda aka ma rasuwa haƙuri cewa wannan abin Allah ne subhanahu wataala ya kawo, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma mutane idan an musu rasuwa, sai ya zo ce: "Lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu li ajalin musamma, faltahtasib faltastabir ko faltasbir waltahtasib." Yace abin nan da aka amsa na Allah ne dama, abin da Allah ne ya ba da kuma Allah ne ya amshi abinsa, kuma komin yana da lokaci a wurin Allah, idan lokacin ya zo ba zai tsallake ba. Don haka manzala sai ce kai haƙuri kuma ka nemi ladan haƙurin nan wurin Allah subhanahu wataala. Ta'aziyya abu ne mai kyau, sai dai akwai wasu kurakurai da suke faruwa, musamman abin da ya shafi ta'aziyya, wanda ya kamata musulmai su kiyaye shi. Shi rayuwar musulmi rayuwa ne na addini, ma'ana kamar da Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kafa." Ya ku wanda suka yi imani, ku shiga musulunci gaba ɗaya. In ka shiga musulunci, to sai ka kiyaye dokoki, ma'ana rayuwanka gaba ɗaya musulunci ne yake sarrafa shi. Don haka ya kamata duk abin da za ka yi, ka yi shi daidai da musulunci don saboda ka samu lada. Bai da amfani an ma rasuwa kuma ka zo ka yi wani abin da a wurin Allah za ka jawo fushin Allah a gare ka. Wannan wanda Allah ya ɗauka daga cikin iyalanka, Allah ya fi ka son shi. Ƙa'ida, Allah ya fi ka son shi, amma sai ya ɗauki abinsa. Don haka kai bai kamata ba ka ƙetare dokokin Allah subhanahu wataala wajen ma'ana jaje ko wajen ta'aziyya game da wanda ya rasu. ‘Yan uwa musulmai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kashedi game da waɗanda suke kuka idan aka yi rasuwa. Shine manzon Allah yake cewa anna'iha ce wanda za ta zo ta rinka kwakwazo don saboda wani ya rasu. Wani har namiji ma yana yi, amma mata sun yi. Don haka ma manzon Allah ce: "Anna'ihatu idza lam tatub qabla mautiha tulbasu yawm al-qiyamati sirbalan min qatiran wa duru'an min jarbin." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa do matan da Ko duk mutum da tana yawa wani namiji ne zai yi, idan an yi rasuwa zai zo ya rinka kuka yana daga sauti, to wannan za a masa azaba ran tashin kiyama, ko za a mata azaba ran tashin kiyama, lokacin da za a sa mata ma'ana tufa na dalma, narkakken darma, don saboda abin da ta yi ya saba ma doka, abin da ta yi ba haka musulunci ya umarni ba. Don haka sai a kiyaye. Sai malamai suka ce, kamar yadda Jabir bin Abdullahi ke cewa, mu muna ganin taro da ake yi idan mutum ya mutu, muna ɗaukar shi a cikin wannan kuka ne. Yana azaban da za a ma mace wanda za ta yi kuka, to haka za a ma wanda za su zo bayan an yi rasuwa a taru, kowa ya bar sana'ansa a zo a zamna. Wannan ba mana ba tabi'a ba ne wanda magabata suke yi. Don haka Shafi yake cewa shi yana ganin taruwa in an yi rasuwa a ƙofan wanda ya rasu, a rinka yin abinci daga gidan mai rasuwa a huɗu, ya ce wannan muna ɗaukan shi cikin niyaha ne, ba shi da kyau. Me ya kamata a yi idan aka ma mana ɗan uwa musulmi rasuwa? Manzon Allah lokacin da Ja'far ya rasu, Allah ya ƙara masa yarda, Ja'far sahabi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya tafi wani yaƙi sai ya rasu a yaƙin. Sai manzon Allah ya kiraye musulmai ya ce, yanzu gidan Ja'far kai akwai abin da ya same su na musiba, hankalinsu ya ɗauku game da wannan rasuwa da aka musu, don haka ku rinƙa yin abinci kuna kai musu. Yan shi malamai suka ce a ɗora tukunya a gidan da aka yi rasuwa da sunan waɗanda za su zo ta'aziyya bid'a ne, ba shi da asali a addini. Ma'ana bid'a ne, in aka yi haka an yi za a yi laifi. In suka yi abincinsu kamar da suke yi da ba matsala ba ne. In suka yi abincinsu game da saboda wasu makusantansu sun zo, sun zo ta'aziyya, shi ma ba laifi ba ne, yanan dan bakin nan na kusa. Amma a yi tuwo musamman 'yan anguwa su tare, mata su zo. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, da aka masa rasuwa a gida, sai kawai mata anguwa sai suka zo suka taru a gidan shi. Da ya zo duk ya wawwatsa su, ya ce wannan a musulunci an hana, ya ce ku huta. Abdullahi dan Umar kuma sahabi manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin ma manya-manyan malaman sahabbai. Da malamai mata suka zo irin da yadda muke gani yau, ɗan uwa musulmai mu kiyaye. In aka yi rasuwa sai gaba ɗaya anguwan sai a ƙaro maza su zo su yi runwa, su mata kuma su zo su cika gidan. Yanzu a gidan ake abincin da za a ci, wanda yana da wuya a yi wannan abun a ƙare in namiji ne ya rasu a gidan ba a taɓa kayan marayu ba. Yana da wuya matuƙa, don saboda mutum ya faɗi ya mutu, duk abin da ya bari komin ƙanƙantansa, ko gwargwadon allura ne wani na magada ne, to kai ka taɓa wannan abun ko a samu wani ya taɓa wannan abun, kuma wannan babban bala'i ne. Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Allah ya ce wanda suke cin dukiyar marayu dan zalunci, ganin bai halitta ba a gare su, to su san cewa wata balbal suke ci a ciki. Dan haka yan uwa mu kiyaye, abu ne ya zama to al'ada, barin shi yana da wuya. Amma rasuwa ka ce mutane to bayan an binne kowa ya shiga harkarsa, wannan shine daidai. Bayan an je an binne, alhamdulillah sun yi babban abu, sun yi abubuwa guda biyu wanda muka yi ambato can baya, shine sun mushi sallah, suna da ladan qirati, kamar sun ba da sadakan katon dutse na zinariya. Sun je an binne, suna da ladan qirati, waɗannan ladan nan guda biyu. To bayan haka kowa sai ya shiga harkarsa. Wannan al'adu ne musamman wanda ake yin shi Afirka, wanda ba mamaki da mana son juna da mana ba ɗan uwa goyon bashi ya kawo wannan, amma kuma an ƙetare haddi. Wani ɗan uwa ya yi bulaguro ya je ƙasashen Larabawan nan, yana da wani mai gida yana aiki a gidansa, sai aka yi rasuwa a gidan. Da aka je makabarta shikenan aka binne aka komo, shi yana fama a zo a yi rumfa a zo a daskare, shi abin da ya saba a garin su a ƙasarsu. Sai ga kawai mai gidan shi ya ce a je a buɗe shago, sai ya yi mamaki, ya ce miye kuma shi wanda ya mutu ɗin ya mutu, babban abin da ake nema shine a nemo shi gafara. Tana yiwuwa taron da za a yi a ƙofar gidan nan ma za a jawo mashi musiba ne, za a zamna a yi gulma kamar yadda muka sani, a taro a yi gulma, ba ma wajen mutuwa ne, amma in ka zo in ba an ce ma wajen mutuwa ba ne ba za ka gani ba, saboda ana ɗaga murya, ana ta fira, ana ta kaza. Shi kuma harkar mutuwa ana son mutum ya yi juyayi, ya ɗauki darasi akan wannan mutuwan don saboda shi ma ya gyara, mana ya gyara gabansa. Da haka ‘yan uwa musulmai mu tsoraci Allah, mu kiyaye dokokin Allah. A ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka masa rasuwa.
Ana masa rasuwa da sati sai ya ƙara aure, matar shi ce ta rasu. Kai yanzu kadarta yanzu a nan amma matarka ta rasu, bayan sati ɗaya sai ka yi aure, ai ka jawo magana, ka jawo magana. Amma shi da aka masa rasuwa bayan satin sai ya yi aure, wannan ke nuna cewa ba wani matsala ba ne, wannan shi ba na bai saba ma dokar musulunci ba. Abin da ya faru ya faru, zaman ka za ka yi kwana 40 fiye da haka me zai ƙara mashi? Babu da zai ƙara mashi. Sai kuma kai ɗin za ka faɗa wani abu wanda za ka saɓi Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yan uwa musulmai, mu tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala, mu kiyaye mana dokokinsa. Kada mu yi abin da za mu jawo kanmu fushin Allah ta nuna mana juyayi akan wurin rashi da muka yi, sai mu yi biyu babu. Wanda da ya mutu nan ba zai ƙara komowa ba. Abin da aka nema a wurin mu yi haƙuri, mu nemi ladan haƙurin nan a wurin Allah subhanahu wataala. Amma ba mu yi abin da ya ƙetare haddi ba, ba abin da ya tsallake doka ba. Yana ga cikin abubuwan da ba su da asali, sadaka na uku ko na bakwai ko na shekara ko na 40 da ake shi ba shi da asali. Wannan ko da za ka tambaya masu yi ma za su ce kawai ana yi ne, in ma dan al'ada ne, in ma dan kuma akwai wani abin da ake samu. Don wanda suke jagorantar abin suna ɗan samun wani abu. In sa ne aka yanka babban kafan na limamin da ya yi sallah ne ko na mai kama da haka. To haka wannan bid'a tana da wuya ta mutu. Sai haka mutum an masa rasuwa ga bakin ciki, kai ma tunanin yake miye zai ci da me zai ci da waɗannan mutane wanda suka zo. In dai har wani shi ya mutu ba shi da dalo, to ya shiga wani yanayi. Sai ha gani wanda mutumin ka ba shi da lafiya yana gadon likita, ka gaza hudda jika 10 don a sai masa magani, sai ya faɗi ya mutu, sai ka je a garke ka kamo dalo kuma a yanka da saboda a mai sadaka. Inda yana da asali a musulunci, duk abin da ka ciyar baya yawa. To amma matsalan ba shi da asali ne a musulunci. In kai ba za ka samu lada ba, in kai zunubi za ka samu. Shi ne kamata mu sani. Duk abin da ba shi da asali a cikin addini, in kai da sunan addini, to babu ladan da za ka samu sai zunubi. Mene dalili? Kamar ka shiga gaban Allah ne, ka shiga gaban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah da ya aiko manzon Allah sai ya zana masa ga yadda mutane za su bi. Sai manzon Allah ya gwada mutane, sai ka ce a'a, akan haka kai za ka ƙara wani abu. To shine ma'anan bid'a. Haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mu da bid'a. Allah nuna mana gaskiya ba mu ikon bi, nuna mana kurakuran mu ya ba mu ikon gyarawa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Dan uwa musulmai, mu tsoraci Allah subhanahu wataala, mu kiyaye dokokinsa. Muna bayani ne akan abin da ya shafi ta'aziyya. Ta'aziyya yana da lada, yana da falala. Duk lokacin da dan uwanka wani abu ya same shi, ba ma mutuwa ba, kowace musiba ce, sai ka masa ta'aziyya, to Allah subhanahu wataala zai baka lada. Kai wanda abin ya sama na farko zaka samu babban lada, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wa Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce wa manzansa kama masu haƙuri bushara, kama masu haƙuri albishir. Sune idan wanda ta musiba ta same su za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin nan mana mu daga wurin Allah muke, mu da kanmu kuma wurin shi za mu koma. Don haka nan wanda abin da wannan abin ya same mu ba wata matsala bace, daga Allah ne, sai haƙuri. Allah ya ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Manzo Allah subhanahu wataala ya ce wa'annan suna da abubuwa uku da za su samu. Alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Akwai wata tsira, wani ɗaukan daraja da Allah subhanahu wataala zai musu dalilin sun mai da al'amarin ga Allah. Wa rahama kuma jin kai daga Allah, Allah zai ji kansu. Sai kuma wa ulaika humul muhtadun, kuma su ne wa'annan suke hanya kan hanya. Sai Umar Allah ya kara masa yarda ya ce ma da labtu kuma har da ɗoriya. Wani abu ya same ka, ko mutuwa ko abin da bai kai mutuwa ba, sai ka ce wannan abin daga Allah ne, ka rungumi kadara, baka saba ma Allah ba, kai maganganun da bai dace ba, to gashi abin da zaka samu na lada. To shi kuma wanda abin ya same shi, Manzo Allah yake cewa ma min mu'minin yu'azzi akahu bi musibatin, babu wani mumini, wani musulmi da zai ma dan uwansa ta'aziyya a lokacin da musiba ta samu dan uwansa wanda mutuwa yana ciki, to illa kasahu Allahu min hulil janna, to sai Allah ya sa masa tufa daga cikin tufan aljanna. Idan naka abu ya same shi, ka je ka masa ta'aziyya, to ga abin da zaka samu na lada. A wani hadisi ne wanda yake cewa ma min mu'minin yu'azzi akahu bi musibatin illa kasahu Allahu min hulil janna wa ma yughbatu bihi. Duk wanda ya ma dan uwansa ta'aziyya bayan an masa rashi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai masa tufa na aljanna, kai Allah kuma zai sa shi a wani yanayi wanda za a rinka mangarin sa. Allah subhanahu wa ta'ala abin da zai bashi na ni'ima, to wasu za su rinka cewa kai da mu samu wannan matsayin, da mu samu wannan matsayi. Dan haka yan uwa a kiyaye yin bulaguro a zo a yi ta'aziyya ba sunna ba ne. An yi rasuwa mutum ya tashi ya biya kuɗin mota ya zo ya yi, ba sunna ba ne, al'ada ce. Ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ma Mu'adh bin Jabal rasuwa. Mu'adh bin Jabal babban sahabin manzon Allah ne, sai ya rubuta mai wasiƙa na mai ta'aziyya. Yana cikin fadan manzon Allah. Manzon Allah ya ce Mu'adh bin Jabal shine babban malami ɓangaren halal da haram, dan ka san ba ƙaramin mutum ba ne a fadan manzon Allah. Da aka masa rasuwa manzon Allah bai je ba, wasiƙa ya mai ya bashi haƙuri, ya ce ya haƙuri masa ta'aziyya. Da haka nan idan aka ma wani naka rasuwa ka kiraya ka masa ta'aziyya, abin da zaka zo na motar ka aika mashi ya zama alheri, ya hi zama lada. Da ka tashi ka zo, ana in ya zo kuma in ka zo akan ka yake ko akan shi kake, ya ciyar da kai ya shayar da kai, inda zai sabke kama damuwa ne. To dan me zaka sa dan uwanka damuwa a wannan yanayi? Gashi ya samu damuwa an masa rasuwa, kai kuma ka ƙara masa wata damuwa. To kamar da nace da al'ada ne ya gudana, wani in yayi ne ba daidai ba ne, amma ku yaushe mu yi ƙoƙarin nuna mutane wannan shine hanyar Allah, wannan shine hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da da wuya fa, ko da da wuya aka ce harkar addini ne, ka samu kuzarin da za ka yi abin da shine addini, tunda shine tsira. Rayuwarmu ƴan uwa muna buƙatan lada, muna buƙatan abin da zai cece mu gobe kiyama. To mu yi ƙoƙari mu rayu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da mutane za su zarge mu, ko da mutane za su ce muna kaza ne, a wurin Allah subhanahu wataala in muna lahiya to kuma kowa ya faɗa mun da zai faɗa. Amma in muka fasatar da Allah da saboda mu burge mutane, an mun rasuwa ba ni da kuɗin dalo in je in bubbuga an bubbuga sai na zo na yanka dalo, kuma galibi ana yi ne dan saboda a gani, to sai ya zamanto akwai zargi a musulunci, sai ya zamanto kayi abin ka sha wahala a nan duniya kuma gobe ka sha wahala. Kamar yadda manzo Allah yake cewa amilatun nasiba, bid'a mai bid'a za ka ga yana wani aiki ne na wahala, na wahala, amma babu lada. Wani malamin muke siffanta bid'a ce bid'a kamar buhun ƙasa ne, ga nauyi babu kima. Kai kayi abu da ka ba kanka wahala, kayan ka dalo ka ba kanka wahala, ka tara mutane ka ba kanka wahala, a ƙarshe kuma ka tashi a tutan babu lada. Don haka mu kiyaye, ba hana ba naka abu ya same shi ka je ka gaida shi, ba hana ba a lokacin da mutane suke juyayi kasu wuce kwana 3. Kuma abin da ya shafi mata, haramun ne ga mace musulma an mata rasuwa in ba mijinta ba ne ta zo ta bar gidanta ta bar aikinta hira kwana 3. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa. Ummu Habiba matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara mata yarda. Sai aka mata rasuwa, dan uwanta ya rasu, sai ta zo gidan rasuwan bayan kwana 3, sai ta ce a kawo mata turare, ta sa turare ta yi ado. Sai ta ce in ba dan na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba, bai halitta ba ga iya mace ta ma wani ta kaba hiye da kwana 3 in ba mijinta ba, ta yi wata 4 da kwana 10, to bai halitta ba. Amma kuma haka wani ai tana yi mai tana aure sai ta fita ta bar gidan mijinta dan saboda wani kaninta ya rasu, wani kazanta ya rasu, sai ta zo ta yi wata. To haramun ne a musulunci, in aka yi an saba ma Allah, ba gata ba ne. Zamanka ko zamanki baya ƙara komin ga wanda ya rasu. In ga hanyar da Allah ya ce, ga hanyar da manzon Allah ya ce, to ki bi, shine gata na shi wanda ma ya mutu. In kika zamna kika kiyaye dokokin Allah, tana yiwa dalilin ki Allah zai cece wannan mutumin. Tunda 'yan gidan mutum suna iya ceton dangi. Ya ce to ƙoƙarin nan da kika kiyaye dokokin annabi Allah subhanahu wataala, kika bi sunan annabi, sai Allah ce to mutumin naki da ya rasu ma an ma gafarta masa. Da haka mu kiyaye 'yan uwa, Allah subhanahu wataala ya samu dace. Allah subhanahu wataala ya taimake mu kan aiwata abin da ya umarce mu da shi. Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya ba mu ikon bi, ya nuna mana kurakuran mu ya ba mu ikon gyara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين في كل مكان. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.